Maka ja mu muje farar aniya laya take mai.
A ina zuwa, Allah ya sa ina zuwa nan ido biyu da shi. Alƙur'an zan cinna mai wuta. Wallahi tallahi sai in cinna mai wuta.
Allahu ya ƙaro wa girma, baba Yarima, ja mu mu kai gaci.
Kawai banka mai wuta zan yi.
Malam Hudu, lafiya kake tafiya kake sambatu kai kaɗai?
Ba dole in san batu ba.
Ya aka yi?
Tun da aka ce Buhari zai sauka a mulkin nan, nike ta tunani waye zai gaje shi. Babu wanda za a wani mutumin kirki za a ce shi ne zai gaje shi. Dole ki ga ina tafiya ina sambatu.
Assalamu alaikum. Malam Hudu, lafiya? Lafiya? Lafiya?
Katin zaɓe na zan ƙona. Saboda a Najeriya nan babu mai gadon Buhari. Babu wanda za a wani mutumin kirki da mu ce shi ne zai gaji Buhari 2023.
Haba, ba ka da labarin Alhaji Sani Yariman Bakura? Wanda ya gwamna a Zamfara kowa ya gani, bai da kabilanci, bai da bambanci, kudu da arewa kowa nashi ne. Shi yasa ka gama mu 'yan kudu, mu 'yan Zamfara mazauna Lagos, wallahi ba wanda za mu zaɓa 2023 sai Yariman Bakura shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah.
Kai? Iko Allah. In na kintata daidai, kana nufin jama'ar Najeriya suna son da ya fito ya takarar 2023 na shugaban ƙasar nan.
Wanda bai da kabilanci, bai da bambanci.
To in dai haka ne, wannan abu farin ciki ne. Domin kaf Najeriya babu wani mutumin kirki da zai iya riƙe Najeriya daga Buhari sai wannan mutum.
Babbar ƙungiyar nan fa wanda take zaune a Lagos. 'Yan Zamfara mazauna Lagos muka haɗa kai da Yarba muka tabbatar da cewa duk yanda za mu yaɗa manufan alkhairi. Yarbawa ma suka ce mu je mu ɗauko mu rungumo Sani Yariman Bakura mu aje shi shugabancin ƙasa.
Alhamdulillah, in dai wannan ne zai iya riƙe Najeriya ba matsala. Ya za ka gida zan koma. An fasa ƙona katin zaɓen.
Kaka ƙona.
Masha Allah, ina kiran ga dukkanin jama'an da ke faɗin ƙasar nan da su zaɓi Ahmad Sani Yariman Bakura a matsayin shugaban ƙasar Najeriya 2023. Insha Allah.
Ba ƙabilanci, babu bambanci.
Ga zaman lafiya. Mun gode. Kai.
Sai na riga ka wallahi. Sai na ga
To mu canja hanya.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Bashir Mai Littafai, National Chairman, Mai Littafai Foundation.
Mai kama da zuwa ake.